Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So insha Allahu a bidiyon nan zan nuna muku wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin wato mining ɗin Catizen. So in dai ka san kana mining na Catizen, ya kamata ka kalli wannan bidiyo. So kamar yadda aka saba, idan muka shigo nan za mu taɓa play, gashi nan zai buɗe mana, wato za mu shiga cikin mining ɗin kai tsaye. So da ka shigo dama za ka ga ya yi ƙoƙari ya buɗe maka kamar haka. So zai nuna maka wato nan shine kamar wajen profit per hour na wasu mining ɗin. So su kuma za ku ga suna rubuta profit per second. So sai ka taɓa shi, duk lokacin da ka fita ka dawo za ka ga ya tara maka wannan. So ya danganta da nawa kake da shi. Gashi nan za ku ga shine profit per second su suke cewa. Kawai sai mu taɓa wajen collect. So zan taɓa collect, shikenan na yi collecting ɗinsu. So nan kuma wajen airdrop bonus ne, shi ma in ya fito za ka ga wajen collect wani lokacin, ko kuma ka yi cancel ɗinsa. So bari na taɓa ɗan wajen cancel ɗin nan. So ok, ga wata dabba nan tana ƙoƙarin wucewa, bari in sauri in taɓa ta, ita ma coins take bayarwa. So za ku ga gashi nan ta bani times 2 20 20 ko 20,000 na wato coins. So wannan shine yadda cikin wato mining ɗin yake, wanda dama na yi muku bidiyo akan yadda ake yi. Namba namba za ka rinƙa haɗawa, sai za ka ja number 5 ta haɗe da number 5. So ya dai danganta da nambobin da ka gani, za ma ka ga suna nuna maka alama. So nan gurin shine wajen wato point ɗinka da kake tarawa, wanda a nan za ka ga yawan point ɗinka da kake da shi, wanda wasu sun ce ba su fahimci abin ba. Nan kuma shine wajen per second ɗin nan, wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci, wasu ma sun ce da shi za su yi amfani. Nan kuma shine ɗaya daga cikin masu muhimmanci, wato wajen level, inda za ka ga a wane level kake. So bari mu taɓa shi, za ku ga akwai, ni ina kan Silver League, wanda za ku ga na farko shine Bronze League, sai kuma wato Silver League, wanda za ku ga suna da wajen guda biyar ne. Bayan wannan silver ɗin sai kuma akwai wato Gold League, bayan Gold League sai kuma akwai Platinum League, bayan Platinum League sai kuma Diamond League, sai kuma wato Royal League. So waɗannan su ne wanda yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke da muhimmanci, wanda sun ce kar mutum ya ƙasa da silver ɗin nan. So ka tabbata kana silver ɗin nan. So koma meye dai nan gaba ka wannan. So bayan wannan sai kuma akwai wani guri da aka rubuta report, wanda shine makasudin wannan bidiyo namu, wanda idan ka shigo nan shine zaka ga wato journey ɗinka na shi wannan game daga lokacin da ka fara zuwa abubuwan da kai achieve. In ya kai haka nan wajen receive my Catizen report ɗin nan, sai ka taɓa wannan arrow ɗin. So za ka ga ya nuna maka farkon ranar da ka fara shiga, wanda za ku ga ni tun 21 ga watan uku na wannan shekara na yi joining, wato ina kwana 174 kenan da fara wannan mining. So kai ma za ka ga naka. In ka taɓa next sai kuma ka ƙara ganin wato wani abun, wanda shi kuma a nan za ka ga level ɗin da kake, wanda ni yanzu haka ina level 12, sannan ga per second ɗina dubu wato 114,823 kenan ko for per second. Sai kuma nan wajen silver shine wajen level ɗin nan, wato wanda shine nake cewa sun ce ba sa son mutum ya ƙasa da wato Silver League ɗin nan. So ka tabbata ka zo silver ɗin nan, wanda za ku gani na kusan tsallakewa, ko in ce na tsallake. So in ka taɓa next kuma za ka ga wato akwai wajen shop wanda ake yin shopping. So in dai ka taɓa shiga shopping, shi ma za ka ga sun nuna maka nan. Sai kuma wannan za ku ga akwai wani lokaci da suka yi launch pool 28 ga watan huɗu, wanda na yi succeeding a lokacin, ko in ce na yi participating a wannan lokacin. To sai kuma wato in ka ƙara taɓa next za ka ga abin da kake da shi, wato wani wannan da suke bayarwa XZen, wani coins, wanda gashi nan abin da nake da shi, ina da guda 600 da koma. Kai ma in ka shiga za ka ga adadin wanda kake da shi. So bari mu ƙara taɓa next mu tafi abu na gaba. Wato in ka taɓa next za ka ga there are 400 million wannan stray cats in the world. So shi ma dai wani abun ne wanda duk a cikin report ne naka, wanda kowa in ya shiga nasa zai gani, wanda a wannan report ɗin shine zai taimaka maka ka ga abubuwan da ya kamata ka je ka yi waɗanda ba kai ba, wanda wasu abubuwan duk na nuna muku bidiyo inda ake shiga a yi su a wajen earning ɗin nan. So ga shi nan na taɓa next, ga shi nan za ku ga abin da nake da shi a wajen fishing, wanda za ku ga ana yin fishing a ciki dama.
So duk wanda ya san bai taɓa yin phishing ba ya je ya yi. Daga ƙarshe kuma za su yi ma analyzing ɗin account ɗinka, wanda idan account ɗinka yana da matsala a nan gurin za ka gani, wanda za ku ga nawa duka ya yi ticking green green. So account ɗina ba shi da wata matsala, wanda kawai yanzu zan taɓa wajen leave ɗin nan, zai dawo da ni farko. So wannan report ɗin ta nan ne mutum zai shiga ya tabbatar cewa ya yi passing ko kuma zai yi passing na wannan mining ɗin da aka kusa gamawa, wanda idan kana da matsala so za ka sha wahalar banza ne. So shine na ce yana da kyau na nuna wa mutane wajen report ɗin nan, su shiga su duba su ga wato idan suna da matsala su gyara, idan kuma mutum ba shi da matsala haka aka fi so. Allah ya sa mu dace, amin.